Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
To an gane ko? Annabi alaihi salatu wassalam, Halimatu Sa'adiya ta ci gaba da renansa har ya samu shekara 2 ga 2 4 kenan. Yana ɗan shekara 4 nan daidai wa daidai Halimatu Sa'adiya ta samu farin ciki guda uku. Na farko, Halimatu Sa'adiya ta samu farin ciki, duk malamin da yake duniya in dai malami ne ya san Halimatu Sa'adiya, in bai santa ba jahili ne shi. Me isa aka santa? Tare ni manzan Allah ta shayar da shi. Kaga ta sami mai albarka da annabi. Kuma duk littafin tarihin duniya in dai za a ce an shayar da annabi sai an sa ta a ciki.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Ba ‘'yar uwarsa ba ce, ba garinsu ɗaya ba, a'a zuwa ta kawai ta shayar da shi, Allah ya mata wannan albarkas. Sannan abu na biyu kuma, Halimatu Sadiya, annabi alaihi salatu wassalam ya yi mafarki ga Halimatu Sadiya ta zo ta tsaya tana cewa, ya ɗana, haka ka zama? Ice ai haka na zama, zuwa na yi in baki kalmar shahada. I ba ta kalmar la ilaha illallah a mafarki. Shi sa aka ce idan annabi izo a mafarki ya umarce ka da abu kai, ba shaidan ba ne, a'a shi ne da kansa. Don an yadda da cewa annabi alaihi salatu wassalam yana da abu guda biyu. Shaidan ɗin nan bai isa ya tawo i shiga i siffa i juye i kama da manzon Allah izo i ce ma shi ba ne, ba zai iya ba. Allah ya hana shi wannan damas. Kaga dai ina kama da wani ije barna i ta'adda'i, amma wadda kama annabi ba a yi. Kuma annabi ya magana ya ce wa man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqan fa inna shaytan la yatamathalu bi. Wanda ya gani a mafarki ni ne gaskiya ne, shaytan baya kama da ni izo gunka ice wai gani kaza. To wannan tsari ne na annabi alaihi salatu wassalam. Amma badda annabi shaytan zai iya zuwa ya rikita muku gida ma baki ɗaya, yayi wannan yayi wannan i wannan, ba abin da ba zai ba. Kuma annabi alaihi salatu wassalam ice da Halimatu Sadiya bayan ta karɓi kalmar shahada, ice ran alkiyama zan yafa miki wannan mayafin. Sai ya ɗau mayafin jikin zaka sai ya yafa Halimatu Sadiya. Bayan fa ta rasu ne aka yi wannan. Shi annabin ya mafarkin, sai da Aisha ta rawaito a gun mafarkan da manzo Allah ya. To kaga ta samu daraja guda uku tare da annabi alaihi salatu wasalam. Ya ba ta kalmar shahada, an santa tare da annabi, ya ce ran alkiyama zai ɗau mayafi iyafa mata. Hako na annabi ya fama mayafi ran alkiyama, to ai me ya rage ma kuma? Sai cikin rahama Allah. To yasa ita kanta Halimatu Sa'adiya malamai suka yi littattafai a kanta da irin darajar da Allah ibata, shayar da annabi kawai ta yi, i zama sanadiyarta ta zuwa aljanna. To don Allah idan mun ɗauke ta, yaya iyayen manzan Allah sai su kuma ya wacce ta haife shi, wannan shayarwa kawai ta yi, shi ne abin da ya haɗa su, ba ‘'yar uwarsa ba ce, ba garinsu ɗaya ba, shayarwa ta ɗauke ta masa, Allah ya mata ta goma shi da wannan alhairi. To ya wacce ta ɗauki nauyin cikinsa wata 9 kuma ta haife shi, ita kuma ya darajar wannan take a gun Allah? To annabi alaihi salatu wasalam ya dawo hannun mahaifiyarsa. Mahaifiyar nan tasa ita ce a da Amina. Ita kuma ta samu shekara 2 tana shayar da annabi alaihi salatu wasalam. Wato in na ce shayarwa, tana renansa kenan, tana tare da shi. Da shekara 6 ta yi, Babu wata ɗaya sai ta ce wa Ummu Aimana, sunanta Barakatul Habashiya, a lokacin ba a ce mata Ummu Aimana. Sai ta ce ina so za mu tafi da ke, dangina da danginsa suna ta cewa ba a kai shi ya yi ziyara ba, sun zo sun kuma zuwa, ya kamata in je in nuna shi. To a taƙaice suka tafi. Ita Barakatul Habashiya sai ta dawo daman annabi, sai take riƙe dokin a daman annabi. To wannan ta sa ake ce mata Ummu Aimana, an gane, wato kawai ma'abociyar dama kenan, ko ka ce uwar dama, ka faɗi fassara kawai kai tsaye, ko ka ce ma'abociyar dama wacce ta rinka riƙe annabi a dama har aka je inda za a je. To da aka je gidan da aka kai annabi alaihi salatu wasalam, rijiya ce katuwa kankara haka, an ɗora mata wani ƙaton ice a tsakiya, ba a hawa kanta, in ka leƙa sai dai ka ga duhu, sai dai a zira guga idan ya kai ajiya taɓa ruwa kawai. To annabi ya zo gidan, wannan ta kalle shi, wannan ta shafa kansa, wannan ta kaza. Sai annabi ya zo kan icen rijiyar sai ya zauna, ƙafarsa tana cikin rijiyar. Mai gidan yana fitowa ya ce a'a, ke Amina, ta ce na'am, wannan yaro ya sa kafarsa wannan rijiyar, subhanallah, ki san yadda kika ɗauke shi, a yi dabara. Sai ta ce to, sai ta leƙo ta gan shi haka, sai ta ga yana murmushi kawai, sai ta koma ta ci gaba da harkarta. Mai gidan nan ya fito sai ya kuma gani ce a na ce miki rijiyar fa ba a gano ta fa. Kawai sai annabi sai sulɓula sai ya faɗa ciki. Sai ko iba zama, sai ihu, dandanan aka tara masu shiga rijiya, sai su ce ai rijiya ce tana, sai dai a zira guga. Ita matar da aka zo gun tana kuka daga zuwa da shi, sai dai Amina ce ki daina kuka. Ta ce yanzu ke baki dawon ba, ɗanki kamar wannan ɗan ya faɗa a rijiya irin wannan, in an faɗa ba mutuwa ake. Ta ce to sai ki, ni dai na san ɗan ba abin da zai same shi. Aka zira gugan, sai dai a ɗebo ruwa amma ba shi ba. Duk an fito an tsaya an carko carko, ana ta mamakin cewar annabi ya faɗa rijiyar da ba a ganin cikinta. Sai wannan mace sai ta tafi ɗaki za ta ɗauko kwano. Ta shiga ɗakin kawai sai tadda annabi Muhammadu a bakin gadonta a zaune, yana jijjiga kafar, sai ta waje a guje. Amina ai leƙa ɗakin, ta ce mai yana ciki. Sai kuma aka fito aka yi wa ɗakin ƙawanya. Annabi ya fito ya ce me aka yi? Suka ce to wannan ɗan naki ki kiyaye da shi, yana da bambanci da ɗan adam shi manzo Allah a rayuwar da yi. Duk abin da ya sai kaga ya baka wani abu wanda inda mai rabo ina da rabo, sadda aka aiko manzo Allah ma kawai sallama maza su ba wata magana, duk abin da za su gani na alamomin annabta sun gan shi. To wannan tasa a sai da Amina mutanen garin, wannan izo ya kalli annabi, wannan izo ya ɗauke shi, duk wanda ya leƙa a ce anya yanzu nan ya faɗa, kuma in fito a ce mu muka gani ai yana ciki, kuma aka gan shi a ɗaki, ba fitowa ba, a ɗaki kawai aka gan shi, kuma jikin ruwan ko ɗaya bai taɓa jikinsa ba, inda ike haka yake. To ta ce za ta taho, jama'a suka biyo ta aka rako ta. An zo ta alƙarya abuwa a sayar rashin lafiya sai ya kama ta. To a nan dai a taƙaice Allah yake mata rasuwa, ita mahaifiyar annabi alaihi salatu wasalam. Sai aka ce sai ta yada zango a nan, ta ce jikinta ba ta jin daɗi. Annabi ɗago kanta ya ɗora a kan cinyarsa nan haka ina shafa fuskarta. To kwananta ya ƙare a nan ta rasu, aka binne ta. Wanda na taɓa faɗa, annabi ya taho da sabai zai shige ta wajen, sai ce nan kabarin mahaifiyata ne, ku tsaya ni in tashe ta. Ya je annabi alaihi salam ya ɗau mayafi iyafa, a wata ruwaya da wani itace a hannunsa, izo ya ja kara akan itacen haka, ijaza ne, ije can bakin abun ice ya ummi qum bi iznillah, sai kabarin ya dare, sai ta fito ita sai da Amina.
Ta fito sunkub kamar ka buɗe kamar gora a kwanso ka ɓare shi, ta haske. Sai zo riƙe hannunta haka. Kin ga abin da ubangijin Ka'aba ya wa ɗanki? Ta ce gaskiya ne, abin yana samuna, dan nan yanzu zafi nake ji, kai sauri ka mai da ni inda nake. Yace ba za ki bi ni ba, ba za ki bi ni ba. Ta ce a nan inda nake daɗi nake ji, har kuke zaune da zafi haka a garin nan, wai ita zafi ma ta je a duniya baki ɗaya. Shi sa manzo Allah ya ce in kai aiki mai kyau kabarinka wallahi ya fi ko ina daɗi. Ba ma ita ba, kai ma yanzu ɗauki ɗamara ka ga yadda Allah zai maka. Ai ƙofa a buɗe take dama, biyayya ga Allah ita ake buƙata. In ka bi Allah ka je kabarinka wallahi sai kai tunanin ina ma tuntuni ka mutu. Ashe kawai wahala kake je a nan duniya, ga gidan rahama can. Annabi ya ce ay rawdatun min riyadil janna, ko ya ce kabari dausayi ne farko daga dausayin aljanna. Amma in aba'ata, in ka bi Allah akan dokokinsa, wanda ka saba ka tuba ya gafarta maka. To haka yi mata, sabai suna kallo ta kalmar shahada. Manzo Allah ya riƙe ta, ya sumbanci hannunta, ta sumbanci hannunsa, sannan ya riƙe ta ima yadda ita cikin kabarinta. Ya ɗebi ƙasa i watsa ta koma in take, hawaye haka izubo masa. To haka inda yi mata haka iwa a Sayyidi Abdullahi mahaifinsa, shi ma haka ita yashe shi ikalmu kalmar shahada, sannan i koma. Kuma shi ma inda ta faɗa shi ma haka ya faɗa. Allah ya wa iya manzan Allah ta goma shi da alhairi suna kabarinsu, Allah ya haskaka musu. Ko ba annabi ba, akwai manyan bayan Allah wanda duk Allah ya musu irin wannan. To bare kuma shi annabin, duk wani mai daraja, duk girman darajar ka kowaye, in ka samu daraja ta hanyar manzan Allah ka same ta. To bare a ce su kuma su Allah ya zaɓa a duniya. Shi sa wani mai malami ke cewa laqad a'jazal aba a iladu shibhihi. Wata mace da wani namiji su haɗu su haifi ɗa kama da manzo Allah an haramta, babu. Ba matar ta isa ta tsuguna ta haifi ɗa i kama da annabi ko kusa da shi ma babu ita. An daga kansa Allah ya rufe. Allah da ya tara mala'iku sai ya ce to wannan ɗan bawa na ne, amma ni Allah ban ƙagi abu mai darajarsa ba, ko a mala'ika ko a cikin annabawa ko a wani abu. Kai ba ma wannan ba, aljanna kanta mai Allah ya ce mata, sai ce ke aljanna ke da ake son ki ba dan Muhammadu ba, ke kanki da ban kage ki ba. Ita kanta aljanna begantuwar manzon Allah take. To hako a ce aljanna kai ita kake tako, to ita annabi take so, kai aljanna kake so a baka ko, to ita kuma burinta annabi ta samu annabi. Shi sa kowa ake so yayi ƙoƙari ya samu manzon Allah tare da shi. In ka samu annabi ka samu komai. Kuma yanzu abubuwa Allah ya kamu, ina yawan faɗa, lokaci ya zo na wayewa ma. Lokacin wayewa ya zo mana a yanzu halin da ake ciki. Turan duniya sun bazama, sun yi abubuwa na mamaki wanda su ba annaba ba ne, amma sun yi abubuwa wanda ƙwaƙwalwa tana mamaki a kansa, kuma ilimin kimiyya ne. Amma za ka ga mutane ba sa damuwa da irin wannan abubuwan. Amma idan aka ce ga annabi ya yi kaza, sai ga an samu wani ina ganin abin ma bai kai annabi wannan abin ba. Wanda kaga lalacewa ce wannan. Wancan ba kafiri ne, mushriki ne, ya ce ma ba Allah, bai da Allah ba, kuma zai ma abin da kwakwalwarka ma za ta yi caji. To amma ga annabi ya yi abu, tunaninka baya baka zai iya wannan abun. Kaga muna da gyara ƙwarai da gaske a tare da mu. Sai mutum ya gyara kwakwalwarsa da basirarsa, ya canja duk wani tunanin da yake takama, ya ajiye shi ɗaya, ya ɗauki annabi shine tsaninsa zuwa ga Allah. Duk abin da za ka yi annabi shiga ba shi da amfani. Allahn da ya halicci annabi shi kansa baya yin abin da annabi baya ciki, babu. Kuma inda akwai a gayan abin da Allah ya yi ba annabi abin ya yiwu babu shi, ni kuma zan gaya ma dalili. Allah ya abin ba annabi babu shi, ko bai shi. To yanzu wannan Allah ya masa wannan, to kai kuma a kake? Ashe kenan duk abin da aka ce annabi kaza ne, me za ka yi? Kai murna ma ya kamata kai.
Kai murna, ka ji daɗi. Annabinka Allah ya ɗaga shi, ya girmama shi, ya ce annabinka ba kamar sa, kai kuma al'umma ba kamar ka, saboda mai ka fito zamanin annabin. Haka wannan daraja ce Allah ya bamu. Yasa ƴan uwa yana da kyau mu riƙe manzo Allah, mu riƙe shi. Wani mutum, dan mu ji wata ƴan ishara, wato yana da wata aƙida mara kyau, yakan soki irin mawalidu wannan da muke zama a yi. Kaga da an zauna gun maulidi kawai a zo a faɗa halayen annabi, darajojin annabi, mu'ujizozinsa, aiko annabi, da irin wani abu da Allah ya bai, da na annaba da na sabai, da yadda aka fa addini da ya koka da makamantansu. Abin da kawai ake kenan gun maulidi, ba zama ake a zagi wancan a ci wannan mutunci ba. A'a, in ka sa kanka a cikin abun to kai ka sa kanka kawai. An faɗa annabi ne ka ji ba ka so a faɗa, ka tafi da baƙin ciki kawai shi kenan. Amma an ka zo gun ba za a zage ka ba, za a zagi iyayenka ba, kawai annabin ake faɗa a gun. Ni abin da na sani gun maulidi kenan. To shi sai zama ina sukan wannan, ba a nan Kano ba ne, a Katsina ne numfashi. A Allah ya shirye shi ai kissar zan baka ta shirye tasa ai. An gane ko? Wallahi kawai irin wannan abubuwan da ike kalubalanci abinci makaryata kawai su zauna cika mutane kunne kaza kaza kaza. Kaga sun ɗauki hoton wasu mutane sun sa suna yawa da su kawai suna shirka ba sani ba. To yanzu gashi 'yan siyasa ma ɗaukar hotunan su ake asa, ka sa ƙofar gidanka, a cikin gidanka, ka rataya a wuya, a je a yi taro a yi kaza, baka taɓa suka ba. Sai wannan i kama da siffofi ta addini shi kake suka. Ya kamata mu rinka tunani akan wannan. Duk wanda kaga bai wannan ba kawai bata shafe shi ba ne. Kuma ka je in za a yi taro a gidan gwamnati ka ga wannan in sun bugo wannan abu ta wuya, in ka sa ta ma kai an fi son kama a gun, domin me kana son gwamna. To haka ne ko ba haka ba ne? To bare ka ɗauki wanda ike son annabi, har ma ake yaɗa ƙaunar annabi. Wa'annan shehunan namu to kuma su za ka soka. In an ce to kai me ma ba ka da wata hujja da za ka faɗa. To babu. To wallahi wannan mutum kawai sai mafarki, dama yana da ɗan uwa, sai mafarki manzo Allah ga manzo Allah yana kamar can, shi kuma ina nan. Sai ce ya Rasulullahi, sai ce ya tsaya, yanzu kai muƙiyina ne. Annabi ke gaya masa, duk inda aka je ana faɗa ta sai dai kai ta ɓacin rai kana kaza kana kaza. To ba ni ba kai ba kai ba ni. Hankalin sai tashi, sai ji an ce a kama shi. Yana wurwa sai ga wasu irin dakaru suka riƙe shi da kyau. Sai ga an buɗe wuta an ce a cilla shi a ciki. Aka riƙe shi yana a'a zan dawo, aka jefa shi ya gigice haka ɗin nan da zai kawai. Sai farka sai ganin ɗinsa a dare, ya bugewar da i a wutar da aka jefa sai ga gun ya tsage kawai, kuma ya kame ya bushe, ba alamar jini, alamar wuta ta tsaga gun. To da itashi sai je gun malaminsa da yake takama da shi, ice kaji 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 kaji. Sai ce mai shaidan ne. Sai ce kai ba shaidan ba ne. Ice na gaba ga ciwon fa, gashi ciwon wannan ciwon ba shi na kwanta na tayi da shi jefa ɗin da aka yi. Bugewa kai da garu ce a'a wuta ce, duba ka gani fa, wuta ce a garin gidan na. Sai ce to ni harkar nan na rabu da ita gaskiya, na koma waccan harkar. Sai ya ce kuma babba ne fa, babban kuma ma mai yin wa'azi. Sai ce amma abin da za a yi da Allah, mutumin nan da yake zuwa nan garin ije can ije can, ina so a ɗauko shi, kuma a wannan watan nake so na safar, ba na buƙatar sai da maulidi, sai an yi taron duk abin da za a yi ni zan ɗauki nauyinsa, saboda manzan Allah zan yi wannan abu don ya san na dawo gunsa. To yanzu haka an sa tafiyar da za a yi can ɗin za mu je a ranar Laraba ta sama, ba wannan ba ta sama mai zuwa.
Ba ni ya zuwan, amma na ce to tun da haka ne zan je. Kaga Allah ya tsamo shi ya dawo da shi kan hanyar ta kamata. To ‘yan uwa musulmi, mu rinka kame harshenmu. Wallahi tallahi ba manzan Allah ba, ɗan uwanka musulmi ba a ce ka zurfafa ƙiyayya tare da shi ba. Ɗan uwanka musulmi ba babun ƙiyayya addini ko akwai? Sai babun ƙauna. Saboda haka kamata ya ɗan uwanka ma musulmi ka so shi, ka kyautata masa, ka iya. Allah ne fa, manzala ne faɗa hadisul qudus ko, ya ce ran alkiyama Allah zai sa kujeru, ya ce ina wanda suka yi soyayya suka yi abotaka dan ni a duniya. Abokinka kawai ka so shi dan Allah, Allah zai sa muku su kujera ku zauna ana gumurzu da bala'i da musiba kuna gaban Allah inuwa al'arshi. Abokinka fa na unguwar ku dai wanda kake reda wannan, a kansa Allah in dai kun haɗu dan Allah da shi, kun rabu dan Allah, haka Allah zai muku, haka manzan Allah ya ce. To ya kuma manzan Allah kai wannan alaƙar da shi ya kake kai? To kamata yayi mu rinƙa kan mu adalci, muna bai kanmu nasiha. Abun duk da ishawa babba babba kawai in da ya shafa ko a unguwarku babba yake, ai manzan Allah ce ka girmama shi, ka girmama shi, ka ji nauyinsa. Haka manzan Allah yake. Wallahi ba yanda za a yi annabi itawo ka tawo ya ganka da furfura ya gaba da gaba da kai sai ya ratse ma. Uwanka ma musulmi ka so shi, ka kyautata masa, ka iya. Allah ne fa, manzala ne faɗa hadisul qudus ko, ya ce ran alkiyama Allah zai sa kujeru, ya ce ina wanda suka yi soyayya suka yi abotaka dan ni a duniya. Abokinka kawai ka so shi dan Allah, Allah zai sa muku su kujera ku zauna ana gumurzu da bala'i da musiba kuna gaban Allah inuwa al'arshi. Abokinka fa na unguwar ku dai wanda kake reda wannan, a kansa Allah zai, in dai kun haɗu dan Allah da shi, kun rabu dan Allah, haka Allah zai muku, haka manzan Allah ya ce. To ya kuma manzan Allah kai wannan alaƙar da shi ya kake kai? To kamata yayi mu rinƙa kan mu adalci, muna bai kanmu nasiha. Abun duk da ishawa babba babba kawai in da ya shafa ko a unguwarku babba yake, ai manzan Allah ce ka girmama shi, ka girmama shi, ka ji nauyinsa. Haka manzan Allah yake. Wallahi ba yanda za a yi annabi itawo ka tawo ya ganka da furfura ya gaba da gaba da kai sai ya ratse ma. Babu ladabin manzan Allah kenan. Na taɓa ba da wata kisa na jadu annabi alaihi salatu wasalam. Duk mutanen garin gaba ɗaya duwatsu ma suka tara cewa in annabin nan shigo sai mun marraje mu. Saboda Abu Lahabin da matarsa Ummu Jamila sun je sun bata annabi a ganin, suna cewa ai baya ganin manya da girma, baya ganin su daraja, wannan kaza kaza, duk sun bata shi. Sai mutanen garin suka ce to ai mun ji an ce yana zuwa gari gari ya haɗa mace da miji faɗa, ya raba ɗa da ubansa, ya raba aboki da aboki, ya raba makoci da makoci. Suka yaɗa wannan abu. Saboda haka sai ta kai kawai so suke ina ma zai biyo ta garin. To akwai wata tsohuwa a garin babba ce, tana da 'ya'ya da jikoki a alƙaryas. Ta je gidan gonanta wani shinge ta ɗebo kayan ababen marmari da yawa. Ta yaka za ta ɗauka sai suka yi nauyi ta kasa ɗauka. Sai take so wani yaron ya taho ya kama mata. Can sai ga wani abokin ɗanta ta san shi, da ya hango ta iga alamar za ta ce ya ɗaukan mata ko ya ɗora mata, sai ya duka kawai sai ya gudu. Kaga ba zai mata aikin ba kenan, kuma ta gan shi. Wani ma ito ya canja hanya. Can sai ga wani balarabe ya to yana kyalli yana sheƙi kyakkyawa, shugaban masu ladabi kenan. Yana zuwa ta ce samari zo, bayan fa ya girmi duniya. Ta ce samari zo izo, ta ce kama mun ice. To da ya haka sai ce kai dattijuwa da nauyi ko in kai miki? Ta ce a'a da ɗan nisa kaman ba na saba ɗauka. Ya ce a'a ai ina yaro babba kamar ki kuma in baki ki ɗauki kaya, ai ban yin abin nan ba, mu je in kai miki. Yi sunkuya ya ɗaga sai ya ɗora a kafaɗarsa. Allah ya ce Jibril i sauri ka karɓi kayan Annabi Muhammadu ga ita. Kaga shi sa manzo Allah ce man tawadda'a rafa'ahu Allah, wanda duk ike ladafi Allah zai ɗaga shi. Wa man takabbara wada'ahu Allah, wanda duk ike girman kai Allah zai kaskantar da shi. Kaga annabi ne fa wannan, annabin annabawa ma, Ya ɗauka ya ɗora a nan, shi ma aka turo a karɓe shi. Ta ga kaya a nan ɗin annabi bai riƙe da hannunsa ba, in ya tafi kaya ya tafi, in ya tsaya kaya ya tsaya. Ta ce yaro za fa su zube. To ai ita ba ta ganin mala'ikun ko? Ita ba ta ga mala'ikun ba ai. Shi ne yake ganin Jibrilin alayhi salatu wasalam. Yace ai ba zai zube ba, zan tafi in mun je kwana, in zan yi nan ki ce nan za ka yi dama ko ki ce ka yago. Ta ce to. Ya takun nan nasa ɗaya biyu uku sai gashi a ƙofar gida, ina za a yi? Ta ce to. Ta waiwaya ta ga nisan gun, ta waiwaya ta ga ta a gidan. Ya ɗauka ya ajiye ƙasa. Zai tafi, ta ce ya ka nan za ka shiga? E, nan garin maka? E, to a cikin garin zan baka nasiha. Ta danƙo kayan ta bashi, ce a'a ai dan Allah aka yi miki, kuma ke matsayinki na babba ne miki abu bai kamata ki min kuɗi ba, ai dan Allah aka yi. Ta ce to yara irin ku abun so ne, masu kirki masu ɗabi'a. Ta yabe shi, ta ce a nan garin akwai wani ana ce ma Muhammadu ɗan wajen Abdullahi, kakkai abota da shi, kaga an kai abota da shi ba za ka wannan girmama ba za ka yi min ita ba, baya girmama manya, baya kaza baya kaza. In ka shiga garin ko ya ganka kakka yadda ka zauna da shi. Yace to, sai da ta gama sai ce dattijuwa ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi. Ai wannan annabin da ake faɗa ai ni ne shi, kai ne eh na cikin maka. Yace ni ne dai wanda ake gaya miki. Ta ce kai ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Me in musuluntar da ita ɗabi'ar manzon Allah. To ko yaro ne a unguwa in mai ladafi ne, wallahi yan unguwa manya duk sansa suke yi. Amma in fitinanne ne baya ganin kowa da mutunci, washi ta ce kowa kinsa yake bai shina ba. To kaga kenan ashe in ka ɗauki rayuwar manzon Allah zaka zauna lafiya da kowa. To da fatan Allah ya samu dace, Allah ya ƙara mana ƙauna annabi. To da wannan kalmomi nake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya ƙara lafiya, Allah ya kai malam gida lafiya, Allah ya saka da alkhairi, kuma abin da aka faɗa Allah ya sa mu amfana, Allah ya ƙara ganar da mu. To ɗan uwa za ku tafi kuma ga tambaya, kuma gaba ɗaya kullum muna cikin wannan haɗarin. Saboda malam ya yi magana aljanna, to aljanna ko ba ta samuwa sai da aiki. Aiki shine ka nemi ilimi ka san inda baka bautawa Allah. Domin manzo Allah ya ce man talaqa dariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi dariqan ila aljannati. To tun daga malam magana ce dai akan sallah, an yi bayani an kuma yi, to ko kalma ɗaya ce malam sai ya mana dai akan kula da sallah. Ya ahlari ya ce man akara sallata hatta karaja kuruja la waqata fa alaihi zambin azim illa na'iman aw nasiya. To saboda haka malam zai dan magana akan sallar dai ko ɗan kaɗan ne, saboda muna jinkirta ba ma yanta akan lokaci, wani lokacin ma biyu za mu haɗa, kuma ba ga babba ba ga yaro, kuma muna zaune lafiyar mu kalau. Malam sai ya bayani. Bayan haka kuma akwai tambaya duk in haɗa ma shehi. Wani ya ce yana neman aure, sai iyayen yarinyar suka bar shi yake ta santa. Tafiya ta tafiya sai aka bai wani ita. To ya kenan wannan? Ma'ana dai an karya alƙawari, ya ji dai daga bakinka.
To gaskiya ne. To ai misali yanzu an zo wani zamani mace ba ta yaudaran namiji, namiji ba yaudaran mace. In ɗaya yaudaru to ɗaya ne ya so kawai. An gane. Ita yarinya in ya zuwa ɗaya biyu uku ta ce to iyayena sun ce ka fito inda gaske ne, ta ƙyale shi iya nan. In yi turo a ce ai bata nan, in yi matsa ce an ce ka fito inda gaske ne fito. Iya yaudara ta datse shi iya nan. Haka shi ma an yi je so ɗaya so biyu gabata da alamar ta baya dama ce ke zan aiko gidanku. In shi ne a ciki za ta ce aiko, in ba shi ba ne sai ta yi ta kwane-kwane, ƙarshe ta ce ai an yi kaza ko iyayena sun ce za su haɗa da wani. Shi ne tsari, kuma dama addinin musulunci ga yanda ya tsara mana, mu muka saki tila dole a rinka samun wannan. Shi kansa zancen ba a ce ai ta yi sakaka ba, na sha faɗa.
Zancen addinin musulunci biyar shida na bakwai tana ɗakin ka, yanzu za a yi zance sama da 10 ba a yi auren ba. To ka gani? Ai ta zance ratata ratata, kaga dole a samu matsala ko? Yawwa. To saboda haka idan kuma aka ce mutum yana son yarinya, suka yi alkawari da iyayenta, an gane kan za a bashi ita, idan suka karya wannan alkawari, gaskiyar magana ba su kyauta ba. Addinin musulunci ya nuna mana cewa abu uku in mutum yana aikata su yana daga alamomin munafiki ne. Kowa nan malami ne, kowa ya sani. Saɓa alkawari yana ɗaya daga ciki. Alkawarin nan in kai fa kakkai tunanin ni da kai muka yi, da Allah aka yi alkawarin. Shi zai tambayi alkawarin da kansa. Kaga dai da mutum kuka yi, amma Allah ne shiga maganar. Shi sa maganar take da ƙwari, har annabi ce to tun da haka ne duk wanda isa alkawari munafiki ne. Ƙarya ko dama hadisin da Buhari da Muslim suka rawaito cewa ko da azumi ne in za ka yi ƙarya, manzo Allah ce je ka ci abinci, Allah baya buƙatar azuminka. Wannan yanzu duk mun watsar da wannan karatun, ba ma a yin sa. Muslim ya rawaito, Buhari ya rawaito duk wannan hadisin cewa in dai kana azumi a baki kuma za ka yi ƙarya, to Allah baya buƙatar ka bar yunwarka da ƙishirwarka ta ma ka ci abinci kawai, ba Allah kake bi ba. Ƙarya wannan amma ta zama zance ma in ba shi zancen baya daɗi in ba ƙaryas. To kaga duk irin waɗannan wasu abubuwa ne. To ga wannan alƙawarin, ga cin amana, wannan guda ukun annabi ya ce duk inda kai da bin Allah in kana wannan munafiki ne kai. In ko mutum zama munafiki to fa Qur'ani mutum biyu ke cewa ‘yan wuta, munafiki, kafiri. To kaga munafikin an kama shi ƙarara cewa ɗan wuta ne. Allah ya sa mu dace. To dangane da sallah, gaskiyar magana kamar inda na sha faɗa, yanzu fa ba jahili, kowa ka gani da iliminsa daidai gwargwadon wannan Allah ya bashi, sai dai wancan ifi wannan bincike, wannan ifi wannan bincike kawai. Sallan nan kuma ita ce ginshikin addini. Shi sa Allah ce wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun allazina hum yura'una wa yamna'una ma'un. Haka Allah ya ce. To a nan waye bai santa ba wannan kalmar? To bincike akan ta fa. Manzo Allah sa ce na rantse da wanda ruhi na yake gunsa akan mai sallah wannan ayat ta sauka. Aka ce ya Rasulullah kamar ya ce wannan ke yin ta ba akan lokacin ta ba, sai lokacin ta ya fita izo ya tsatsage ta ya tashi tafiyarsa. To Allah ya rantse sai ya sa shi a cikin wailun, wailun wani kwari ne a cikin wutar jahannama. Aka tambaye manzon Allah dawa dawa ya suke zama, ice mutum bakwai ne. Abu Jahal yana nan, Fir'auna yana nan, Hamana ina nan. Algafata malam a ce kai ma mai sallah an sa ka a nan, ga ka ga wa'annan kafiran munanan kafirai kai ma a ce kana ciki. Ka ga rayuwarka ta addini ba ta ma amfani ba kenan. To kamata yi musulmin yanzu Allah ya rantse zai saka a cikin wailun, wailun din kwari ne, kwarin kuma a cikin wutar jahannama yake a ƙasa. Allah ya ce ba nan zai sa su wa'anda suna sallah amma ba akan lokacinta ba, domin Allah bai kage ka ba sai dan kai sallar. To kuma sai ka bata da sallar, kana yin ta sai lokaci ya fita, asuba sai rana ta yi. To ya za a yi? Ka ɓata dare, ka kai wajen ƙarfe 1, ƙarfe 2 ba kai bacci ba, ka zo ka kwanta, asuba ta kawo kai baka san ma asuba ta yi ba, ka ƙara jan mayafi, ka ƙara ƙudundunewa. Manzo Allah ce zafin wuta ta jahannama shi zai maganin wannan ƙudundunar taka. Hadisi na zajara, in ka ɗauko hadisan da manzo Allah ya tsawa akan wanda baya sallah a lokacinta, wallahi kuka za ka mai. In dai ka yarda da maganar manzo Allah gaskiya ce, to fa rayuwar fa sai an canja ta, ba haka ya kamata ta rinka tafiya ba. Allah bai baka haka kamar saura ba da an tarkato yaya a watsa mata, a'a, ya sa ma dokoki kala kala, musamman sallar nan akan lokaci da aka yi magana akan ta. Ina da kyau mu daure mu rinka fitowa muna sallah akan lokaci kuma a cikin jama'a. An sha bayanin nan, a cikin mutane ake buƙata a yi sallah.
Kuma sannan ka yi ta akan lokacinta, ko dai ka yi a farkon lokaci ko ka yi a tsakiya, in ka zo ƙarshe ma ba haka aka so ba. Farkon lokaci ka yi sallaka, ka samu mutane in ba za su yi, wasu ba za su yi ba, kawai ku haɗu ku yi jam'in ku. Farkon lokaci a yi sallah, lokacin da mukutar ya shigo, farkon mukutar. Ga shi a rediyo ana faɗa irin su Malam Falaki da sauransu. In baka da ilimin rana da zaka zo ka gani, ka tsaya ka kalle ta ka fahimta, to gashi ilimi ya zo mana. Karanta su ma suka yi, kuma addini ya yarda da wannan karatun. Saboda haka da an faɗa kaji, kana da wasu mutanen da za ku sai ku yi sallah ce ita Allah yake so. Farkon lokaci yarda Allah da yarda Allah ake buƙata. Tsakiyar lokaci shine rahama ta Allah, ƙarshe kuma afuwa Allah. Kar ka zamo kai afuwa za ka yi ta zama, sai dai a yi taima afuwa wai a karɓi sallah ka fa afuwa aka yi aka karɓa, da ba za a karɓe ta ba. To ka zamo ko kana cikin masu karɓar yarda Allah, ita ake buƙata. To saboda haka ya kamata ƴan uwa a daure sallan nan da an ce hayya ala sala, duk abin da kake kome ko karatun Qur'ani ne aje shi. Dan wallahi da ka ci gaba Qur'anin la'anta ka zai rinka yi. Shi zo da sallar ba ka yi, to ka ga ina karatun naka yake. Ka yi karatu ba ka yi aiki da shi ba, ai ba karatu ba ne. To saboda haka ina da kyau mu daure da an ce lokacin sallan nan yayi, to duk abin da kake ka ajiye shi. Sahabi ne fa yadda an ce hayya ala sala, ya ka zai ci abin sai ya ajiye lomas, ba zai ci ta ba wallahi sai waccan sallar. Gashi fa annabi ya ce idan lokacin abinci ya zo, an gane lokacin sallah ya to ajiye sallah a fara cin abincin. Amma sahabbai saboda karantar su da annabi akan sallah sun ga ba abin da yake tada hankalin manzon Allah kamar sallah. A duk halin da yake ciki sai an yi sallah, ko baya jinkirta mata. Sai ce da sahabbai, wallahi zan haɗa mutane in sa ai sallah, in ɗebi itatuwa in je gidanku duk in fara ƙona ku kafin ku je gaban Allah ya ƙona ku da wutarsa. Yana hawa yana gaya musu wannan, ya kuke wa Allah haka? Na isa muku da aike, gani ga ku lokacin sallah yi sai an yi sallah ku zo ku yi ta haka Allah ya ce ayi. To a nan ne yake cewa Allah yana saukar da mala'iku adadin masallata. Da lokacin sallah na farko sai a buɗe sai su diro. Mala'ikan ka ya rinka bin ka, wani lokaci fa yayi, dan ita Allah ya lice ka, ina ta karanta ma takardarka. Ta kuma can shedan yana jan hankalinka akan wani abu, yana cewa bara a jima, bara a jima, kana jin kiran kai fakare. To kaga bai kamata ba. Me ya kamata kai wuf ka jingine shedan gu ɗaya ka zo kai wannan sallar taka. Idan lokacin sallar yadda Allah ya fita, rahama Allah ta fita, afuwa tana fita, mala'ikan sai rubuta wane dan wane baya sallah, sai manna ma takarda a bayan ƙeyaka. To idan imanna ma fa wannan tafiyarsa zai, in ka zo kai sallar babu sallaka a gun Allah, ba ka yi ta ba. Shi sa Allah ya ce sai ya ƙona ka in kana sallah ba a lokacin ta ba. Ai da an karɓe ta ai ba zai ƙona ka ba. Ka karɓi, ka yi sallar ya karɓa, ai kai dan fada Allah ne. Wani mutum ya zo ya ce ya Rasulullahi dan Allah yi min hanya in shiga aljanna. Sai ce to zaka taimake ni da abu ɗaya? Yace eh. Sai ce ka yawaita sujjada gaban Allah. In dai kai wannan to aljanna ai taka ce. Kai mai sujjada gaban Allah a lokacin ta dan kai Allah ya kage aljannas. To kaga kenan yana da kyau miyo kanmu hisabi, miyo kanmu faɗa. Wannan sallah ita kaɗai ta rage mana rak, ita ce kullum muke guda biyar. Mu tsabtace ta, mu gyara ta, mai mata iliminta, duk abin da take buƙata na ilimi ai mata. Ka sa mata kanta, ka sa mata wuya da hannu da baya da ciki da cinya da kafa, kana sallama ta bugun Allah. In ka cire mata ɗaya daga cikin wannan sifat, kamar kai ne a tsoka nema ido, ka zama makaho. Ai kaga kana ƙasa ko? To a sallaka akwai abin da zaka tawaye idanta ne ya tashi daga aiki. Kuma kamata yi a shirya wata lacca a ce akan sallah za a yi tun daga farko har ƙarshe. A ce a kanta za a yi kawai. Na taɓa faɗar akwai abu guda 12 na sallah. A zo a zazzage su ka ji yadda suke. Malami ne kai kasanta, amma a nan wajen sai kai ɓari. Don ka daɗa karanta. Annabi fa zai wafati ce da sabbai, to wafati na ya to, amma sallah fa.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.